Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Auren Wata Tara, wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a tare suka tashi, Zara jinta take yi cikin farin ciki mara misaltuwa. Bayan Ammi ta yi wa Baba Tsoho bayanin yadda asalin auren su Zara ya kasance, sai dai ta ɓoye musu na dalilin auren a kan matarsa, saboda ba ta son Zara ko danginta su ji abin kunyarta ne. Sosai Baba ya yi mamakin al'amarin, ta wani ɓangaren kuma ya ji daɗi sosai da Ammi ta faɗa masa yanzun MD yana son Zara sosai. Ita ce dai take tunanin ko ba ta son shi ba za ta amince ta koma masa ba. Sannan ba ta san ta yadda za su tunkari iyayenta ba su tattauna. Sun tattauna sosai tsakanin Ammi da Baba har kaka kafin su tsaida magana a kan jibi idan Allah ya kai mu za a tafi garin su Baba a yi musu bayani sannan a ba su haƙuri. Haka kuwa aka yi, ranar suka shirya gabaki ɗayansu, Ammi, kakan Zara, Cucu, Zara da triple ɗinta sai Hajiya Kaka. MD ne kawai ba a je da shi ba. Bayan isarsu Batsari kai tsaye gidan Baffa suka wuce, wanda Zara ita ce ta gwada musu hanya. Banda faɗuwa babu abin da gabanta yake sosai aka karrama su. Duk da Zara ba ta yarda ta haɗa ido da kowa ba, gabanta kawai ke faɗuwa. A sace take kallon Baba da shi ma tun da ya shigo ita yake kallo, fuskar shi ba alamar walwala. Ganin da Zara a tafiyar. Baffa ya san magana ce mai mahimmanci, hakan ya sa ya kira 'yan uwa. Ya kirawo 'yan uwa, 'yan uwan Baba, su Mama Abi, kowa duk ya hallara a ɗakin. Bayan an gaggaisa cikin mutunci nan Ammi ta yi musu bayanin komai game da auren Zara da suka yi da ɗanta a ɓoye, har ciki ya samu har zuwa haihuwarta. Su ma dai ba ta faɗa musu dalilin auren na MD ba, ta ce dai shirme ne irin na yara. Sannan ta ƙara kafa musu hujja da nuna musu bidiyo ɗin ɗaurin auren. Sun yi mamaki matuƙa da gaske jin wannan cakwakiyar. Su Mama Abi kuwa ajiyar zuciya suka sauke. Duk da sun ji zafin aurar da kanta da Zara ta yi, amma kuma sun ji daɗi da yaran suka kasance 'yan halak. Baba kuwa cikin ɓacin rai ya ce, kin bani mamaki Zara, ina tarbiyyarki, ina iliminki? Har ki aurar da kanki ba tare da izinin iyayenki ba, kenan ma ba ni da wani amfani a wajenki. Don haka ki tashi ki bani guri tunda ba ni da wata daraja a wajenki. Har kika iya aurar da kanki ba izininmu, ki tashi ki tafi, ba na buƙatar ganinki. Baba ya faɗa cike da takaici, kuka sosai Zara ta fashe da shi ta ce, don Allah Baba ka yi haƙuri ka yafe min. Sai kuma ta ƙara fashewa da wani sabon kukan. Sosai Baba ya nuna ɓacin ransa matuƙa, inda su Ammi da su Baba har Hajiya Kaka haƙuri kawai suke ba shi. Kowa ya yi mamakin irin yadda Baba ya nuna ɓacin ranshi, kasancewarsa mutum mai haƙuri. Da ƙyar da jiɓin goshi aka samu aka shawo kan Baba, amma kuma sai da ya gindaya sharaɗi a kan Zara ba za ta koma ba. Za ta zauna a wajen shi har lokacin da za ta yaye yaran ta mayar musu da su. Nan fa hankali ya ƙara tashi musamman na Ammi da Cucu. Haƙuri Ammi ta dinga ba shi ta ce, don Allah malam ka yi haƙuri. Mun san mu masu laifi ne a gare ka, amma ka sassauta a ɗauki abun nan matsayin ƙaddara. Don Allah malam ku yi haƙuri a sasanta. Wallahi yaron ya yi matuƙar nadama kuma yanzun haka yana son Zara. Yana son idan kun amince ta koma a matsayin matarsa ta har abada. Don Allah malam ku yi haƙuri ko don arzikin yaran nan har uku da ke tsakaninsu. Ammi ta faɗa hankali tashe. Nan fa Baba ya ce bai san wannan zancen ba, in dai zai yafe wa Zara abin da ta yi mashi to za ta zauna ne a wajen shi. Sannan ya aiko mata da takardarta tunda ba aure ne aka yi na mutunci ba, idan ba haka ba ta tashi ta bi su, ya bar musu ita har abada. Sosai hankalinsu ya ƙara tashi, banda Zara da ta ji sassauci, gwara ta zauna a nan ɗin kawai. Baba Tsoho ne ya saka baki ya ce wa Ammi, ki yi haƙuri Hajiya, a bar mata su ɗin, a bar mata su ɗin, yana cikin fushi ne, a bari su wuce kawai. Ba don Ammi ta so ba dole ta amince musu, Cucu kuwa har da kuka don ba ta son ta yi kewar Zara. Daidai da saƙon yadda take jin Zee a ranta haka take jin Zara, tamkar ciki ɗaya suka fito.
Nan Hajiya Kaka ta gabatar musu da Baba a matsayin kakan Zara. Sosai kowa ya yi al'ajabi da jin wannan al'amari. Baba ko ya yi farin ciki matuƙa na ganin mahaifin tsohuwar matar tasa kuma kakan 'yarsa. Sosai ya ji daɗin bayyanuwar ahalin na Zara duk da sun yi al'ajabi da jin wannan labarin na Baba mai rikitarwa. Bayan sun ci abinci an karrama su, wajen la'asar suka fito domin tafiya. An cika musu ledoji da kindirmo sosai Ami da Cucu suka yi jikinsu ya yi sanyi na barin Zara. Mama Abi da matar Baffa suka riƙe Triple, Cucu ko ta garƙame Little sosai sai kuka take. Ganin hakan ya sanya Zara kasa ɗaga kanta. Ya sa Zara ƙasa da kanta tana hawaye, sai yanzu take jin kewarsu da za ta yi, ga kuma Baba Tsoho da ko sabawa ba su yi ba, shi ma tare za su koma. Har mota suka rako su, wanda Cucu da ƙyar ta miƙa Little ta ruga da gudu mota tana kuka. Ammi ko dauriya kawai ta yi tana riƙe da hannun Zara ta ce, "To takwara, mun wuce, sai mun dawo ganin ku." Zara ba ta san lokacin da ta fashe da kuka ba a jikin Ammi ba, duk kallonta suke sosai ta dinga kuka. Ammi da ita ma zuciyarta ta kusan karyewa da ƙyar ta lallashe ta ta shige mota. Da gudu Zara ta koma ciki tana kuka. Girgiza kai kawai Baba Tsoho ya yi bayan sun ƙara bankwana suka wuce cike da kewa da jimamin barin Zara. Cucu kuwa har suka isa gida tana kuka don ba Zara kaɗai za ta yi kuka ba. Har da Triple da ta yi muguwar shaƙuwa da su. Kwana tare tashi da su take yi, kullum suna hannunta. Ammi ma hakan ta kasance, Baba Tsoho ko shi kaɗai yake sake-sake a ransa. Ba zai so abin da mahaifin Zara ya faɗa ya faru ba, wato na rabuwar Zara da MD. Ya san muddin Zara ta rasa yaron nan to fa ta yi babban rashin miji na gari. Dan shi kanshi ya san yaron mutumin kirki ne. Tashin hankalin da MD ya shiga na jin labarin baro Zara da yaran baya misaltuwa, sosai ya birkice wa Ammi kamar zai musu hauka. Su kansu mamakin shi suka dinga yi yanda yake magana. Ka san yana cikin tashin hankali, ya ce, "Ammi, me yasa za ku baro min mata? Me yasa Ammi? Na faɗa miki ina son matata, me yasa za ki mai da ita? Ga shi nan kin lalata komai. Ammi, ana neman raba ni da matata, wallahi ba zan sake ta ba, ko me za ku yi ku yi. Haba Ammi, sai ka ce ba ɗanki ba, kin san sarai ina cikin tashin hankali shine sai da kika yi yanda kika yi kika raba ni da mamina. Na ba ki haƙuri ba iyaka. Ammi, na yi regretting ɗin duk abin da na yi, amma Ammi kika ƙi haƙura sai da kika raba ni da matata. Why Ammi, me na yi miki?" Ya faɗa kamar zai fashe da kuka. Ba Ammi ba, hatta Baba Tsoho sai da ya tausaya masa. Cikin kwantar da murya Ammi ta ce, "Babu wanda ya fi ni son ka da Zara babana. Na fi kowa ƙaunar ka da ita. Duk abin da na yi maka, na yi ne saboda ta yi daraja da martaba a wajenka. Ka gane amfaninta amma ba wai don ka rabu da ita ba. Ni zan fi kowa shiga baƙin ciki a ce ka rabu da Zara. Ina son Zara tamkar yadda nake son su Cucu. To Ammi, me yasa za ki baro musu ita? Me yasa za ki kai ta wajensu Ammi? Yanzu kina gani sun amshe min mata Ammi, duk laifinki ne, me yasa tun farko baki sasanta ni da matata ba kika dinga ja min rai? Ni Mami tun ranar da na fara haɗuwa da ita na san darajarta da muhimmancinta da amfaninta a cikin rayuwata." Kasa ƙarasa magana ya saboda wani ɗaci da yake ji a cikin zuciyarsa. Ammi ce ta ce, "Ka nutsu babana, dole ne a kai ta wajen iyayenta a yi musu bayani su san halin da ake ciki. Saboda su suka fi kowa haƙƙi a kanta. Ka ga ko Baba da ka gani shi ya haifi mahaifiyarta, to bai kai dangin mahaifinta da mahaifinta haƙƙi a kanta ba. Ka yi haƙuri har su huce." Bai tanka wa Ammi ba saboda bai ma san abin da zai ce mata ba kuma. Fu ya bar ɗakin kamar zai tashi sama cikin tsananin ɓacin rai. Cucu ma tana kuka ta miƙe ta ce, "Daman Ammi duk laifinki ne. Tun lokacin da ya ce yana son Mamsi kika ƙi. Yanzu ga shi nan kin ja iyayenta sun amshe mana ita." Ta faɗa tana tashi da gudu ta ruga. Tagumi Ammi ta ce, "Oh ni Fatima, yanzu kuma laifin nan duka sun maido shi kaina." Ki kwantar da hankalinki Hajiya. Insha Allahu zai huce, idan ma bai huce ba ni da kaina zan koma na ba shi haƙuri. Baba Tsoho ya faɗa kafin ya yi wa Ammi bankwana ya koma masauƙinsa da aka sauke shi a gidan. Sosai MD ya birkice ya shiga tsananin tashin hankali na rashin Zara da yaransa gaba ɗaya. Baya cikin nutsuwa cikin kwana 2 har ya zabge ya rame saboda tashin hankali da rashin bacci, ga ko abinci baya iya ci sai dai ruwan Lipton. Idan ya zauna ba wanda yake tunani irin Zara.
Shi kanshi bai san yana mata so har irin haka ba sai yanzu da ta yi nesa da shi. Gaba ɗaya ya shiga tashin hankalin rasa wanda zai yi shawara da shi ya yi. Sai Jabir ya buɗe wayarsa ya kira, don tun kiran da iyayen Amira suka yi mishi ya dame shi, ya sanya shi kashe wayar shi. Ɓangaren Zahra ita ma ba ta da wata walwala sosai, duk da ƙannen babanta na ƙoƙari a kanta sosai. Baba ma yana nuna mata ya haƙura, don har yaran sai ya ɗauke su su yini a wajen shi, amma kuma har yanzu ba ta jin tana da walwala. Sosai take jin kewar su Ammi, ga kuma tunanin MD da ta rasa dalilin da in dai ta zauna ba wanda take tunawa da irin rayuwar da suka yi a baya irin shi. Yau ma tana kwance tana tunani, bata san lokacin da wasu hawaye masu ɗumi suka zubo mata ba. Haka kawai da ta zauna sai ta dinga tunanin shi, ta rasa fahimtar abin da ke damunta game da shi. Lura da rashin walwalar na Zara ya sanya Mama Abi tafiya da ita gidanta Katsina don ta ci gaba da kula da ita. Komawarta Katsina, Zara ta ɗan ji sassauci saboda ko ba komai akwai yaran Mama Abi sa'anninta da wanda suka fi ta. Suna zaunawa su yi hira ta rage kawaici. Triple ko daman idan ba yunwa suka ji ba, to fa ba a kawo su wajenta, suna hannun Mama Abi da yaranta. Haka dai rayuwa ta ci gaba, Mama Abi na ci gaba da yi wa Zara gyara sosai duk da damuwar da ta sa a ranta. Ta rame, yaranta ko sun yi ɓulɓul abinsu gwanin sha'awa, kamanninsu da mahaifinsu na ƙara fitowa. A halin yanzu MD kullum cikin zazzaɓi da ciwon kai yake, ya rame sosai, ga shi ya ƙi ya je asibiti. Ammi ko ita ma duk hankalinta ya tashi ganin yadda beloved son ɗin nata ya koma. Ita kanta bata san MD yana yi wa Zara har irin wannan son ba sai yanzu. Lallashi ba irin wanda bata yi masa ba, amma ya ƙi ji. Baba Tsoho ko yana ɗaya daga cikin gidajen baƙi na MD inda Ami ta sauke shi kafin shi ma su waiwayi Jigawa wajen ahalinsa. Sun bari dai a gama da matsalar Zara. Ranar da Zara ta cika sati 3 da tafiya, idan ka kalle shi sai kai masa kuka saboda yadda ya firgice kamar ba Mr. MD Billionaire ba. Matashi da kuɗi, ranar ji ya yi ba zai iya jure rashin Zara ba saboda yadda yake jin zuciyarsa kamar za ta tarwatse. A daddafe ya kira Cucu a waya, ko da ta zo sai da ta yi hawaye ganin yadda yayan nata ya zabge. Address ɗin garin da suka kai Zara ta bashi tare da faɗa mishi direban da ya kai su. Bai yi wata wata ba ya kira direban, a tare da Jabir suka tafi garinsu Batsari. Wanda tafiyar su da suka yi Allah ya sa direban ya gane gidan. Ko da suka yi sallama da Baffa ya fito, ganin baƙi ne ya sanya shi masu iso har cikin gida. MD kanshi a ƙasa ya gaishe su har Baba da yake zaune. Baba ya gane Jabir, cikin girmamawa suka gaisa, yana tambayar Jabir ya mutanen gidan. Sannan ya mishi godiya akan abin da ya mishi. Lura da shi ne baban Zara ya sanya MD kasa haɗa ido biyu da shi. Da ƙyar Jabir ya iya buɗe baki ya ce, "Baba, daman magana ce tafe da mu akan Zara." "Ina jin ku, wace magana kenan?" Baba ya faɗa. Sai da Jabir ya jim kafin ya ɗago ya ce, "Daman haƙuri ne muka zo mu ƙara baku akan abin da ya faru. Don Allah Baba ku yi haƙuri. Wannan abokina ne kuma shi ne mijin Zara, baban yaran. Shi ne muka zo mu ƙara baku haƙuri." Kallon MD Baba da Baffa suka yi kafin Baffa ya ce, "Allah sarki, shi ne yaron kenan, to ai komai ya wuce, haƙuri an riga an yi. Ɗan adam ai baya wuce rubutun Allah. Duka abin da ya faru ya faru ne a bisa ƙaddara da kuma rabon yaran nan. Don haka daga ɓangaren mu ya wuce. Yaro tun da dai ba zina suka yi ba, aure suka yi har aka haifi yaran ta hanyar sunna, ka ga ai komai ya zo da sauƙi." Sai da MD ya sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya, Baba shi ma cewa ya wuce, Allah ya yafe mana tare. "Amin Baba, mun gode," Jabir ya faɗa. Shiru suka yi kafin Jabir ya ce, "Sai magana ta gaba. Sai magana ta gaba Baba. Ya ce ku yi haƙuri don Allah ku mayar masa da Zara saboda yana son ta kuma ba rabuwa suka yi ba." Nan ne fa Baba ya murje ido ya ce bai san wannan zancen ba. Magiya Jabir ya dinga yi, shi ma MD ji yake kamar zai fashe wa Baba da kuka, cike da magiya ya ce, "Don Allah Baba ku yi haƙuri ku yafe min. Wallahi tallahi ina son matata, don Allah Baba ku yi haƙuri ku maido min ita. Kar ku raba mu." Sai da MD ya ba wa Baffa tausayi, kallon Baba Baffa ya yi ya ce, "Me yasa za ka yi haka Yusufu? Kai da ban san ka da tsauri ba, ka yi haƙuri a bar wa Allah lamarin nan. Kar ka shiga lamarin aure tunda ka ga Allah shi ne ya haɗa su tun farko. Duk da ba ta shari'a aka yi abin ba, to me zai hana a bar masa sauran ya yi ikonsa? Don Allah ka yi haƙuri ka janye fushin nan. Kar ka shiga Ka zaƙe a cikin lamarin, tunda ba a san abin da Allah zai yi gaba ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.